Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka muna ɗauke da bakuncin ƙwararren likita a asibitin tarayya da ke garin Gusau, wato Dr. Aminu Abdullahi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na godiya ƙwarai da gaske.
A tare da shi za mu tattauna muhimman maudu'i da ya jibinci sha'anin yawan samun mace-mace da ake yi na kai tsaye tsakanin al'umma da kuma matsalolin da ke haifar da haka nan da duk dai abubuwan da jibinci wannan lamari. Dakta, ba tare da ɓata lokaci ba, so da yawa za ka ga al'umma yanzu kusan in ce abin ya zan ruwan dare. Nan take sai dai ka je kana tare da mutum, sai ka ji an ce ai ya faɗi ya mutu. To a likitance, me kake ganin ke haifar da irin wannan mutuwa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Abin da ake nufi da mutuwa kai tsaye ko kuma huju'a shine kawai abin da rashin lafiyar da za ta haifar da za ta sami mutum cikin awa 24 kawai a ce ya mutu. Haka ƙungiyar lafiya ta duniya ta lissafa shi a matsayin shi ne wannan rashin lafiyar. Sannan kuma wannan rashin lafiya ya kasance kamar ba halbin mutum an kai ba ko kuma ba haɗari ba. So shi ne wannan kawai nan take cikin awa 24, ƙasa ga awa ko ƙasa ga awa 24 kawai sai a ce mutum ya mutu. So abun gaskiya yana ƙaruwa, abun yana faruwa duniya, amma a Najeriya mun gano cewa a ƙididdigar da aka yi an gano cewa ya yi yawa a kudu bisa ga arewacin Najeriya. To amma a kudun kuma jihar Lagos ita ta kowa yawan wannan da samun wannan, sai jihar Ogun, sannan sai jihar Abia, sai jihar Imo da jihar Edo. Su ne sun ka waɗanga jihohin biyar sun kashi 64 na mace-macen da aka samu sai ya faruwa. To amma a nan wuraren mu kuma gaskiya abun yana karuwa har na a arewacin Najeriya. Kuma Zamfara ma muna cikin waɗanda masu suke samun waɗannan irin matsaloli na kawai nan take mutum ya mutu. So sai a ƙididdigar da aka yi an gano cewa sai aka yi bincike aka ga wai da menene ke haddasa wannan yawan faɗuwa a mutu ɗin nan, ko kuma yawan cikin ƙanƙanin lokaci a samu matsala a mutu. To a binciken da aka yi sai aka gano rashin lahiyoyi da suka shahi ɓangarori kusan huɗu zuwa biyar su sun kai jawo wannan. Na farko, matsalolin da sun ka shahi matsalolin zuciya. Ita matsalar zuciya ita ta fi komi jawo wannan abin da ke faruwa na a faɗi a mutu. Tun daga yanda bugawa zuciya ka faruwa, ana iya samun bugawa mara daɗi kamar abin da su masu kula da zuciya ka ce ma arrhythmias, yana ja a cikin abin da ka jawo wannan. Sannan ana iya samun abun nan kawai jijiyoyin jinin zuciya su toshe, sai kuma mutum ya mutu, abin da aka ce ma myocardial infarction. Akwai kuma abin da aka ce ma pulmonary embolism. Shi kuma wannan daskararren jini ne sai ya je ya toshe wata babbar jijiya ta zuciya, sai musamman cikin wajen huhu, sai mutum ya mutu. Sannan kuma akwai matsaloli na ƙwaƙwalwa. Shi kuma wannan galibi stroke, abin da muka ce mutuwar sashen jiki, shi ya fi komi kawo wannan. Mahi yawanci, in fact, mahi yawancin mutane ma da yawa shi ke jawo masu wannan. Sannan bayan wannan kuma akwai wasu rashin lahiyoyi da sun shafi kamar numfashi, wanda kamar irin rashin lahiya asama. Su ma ita ma tana iya jawo wannan. Bayan wannan kuma akwai rashin lahiyoyi da sun ka shahi irin masu ciwon hawan jini, ciwon suga, su ma suna iya samun wannan. Sannan kuma akwai rashin lahiyoyi irin annoba, kamar irin sankarau, irin amai da gudawa. Kaga duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo wasu rashin lafiyoyi da suke jawo waɗannan matsaloli. Now, sai kuma abubuwan da rashin lahiyoyin da idan mutum na da su ya fi kowa zama, ya fi kowa samun saurin samun wannan. To ɗaya daga cikin waɗannan rashin lahiyoyin shine hawan jini. Fiye da kashi, almost kashi 50 na masu mutuwa irin wannan, in aka bincika za a ga suna da hawan jini, ko dai ba su shan magani, ko kuma suna shan magani, ko kuma ba su zuwa ganin likita asibiti. So mahi yawanci Wannan yana ciki. Sai pulmonary embolism, wannan shi wannan nake ce ma jini zai daskararren jini zai zo ya toshe ƙahon zuciya, mutum ya mutu. Sai ko kuma myocardial infarction, wannan shi kuma wanda hanyoyin jinin zuciya ne ka toshewa. So yana ciki. Sannan kuma da waɗanda adda asma da ciwon suga, musamman waɗanda ba su gani zuwa suna ganin likita akai-akai. To, a nan wurin ya kamata mu sani cewa akwai wata al'ada da aka gare mu na muna ganin cewa ba mu son zuwa asibiti, Kada mutum ya tai a takalo mai rigima.
Asibiti, gaskiya. Gaskiya ne.
To, ɗaya daga cikin abin da mu sani ba shine shi ho rigakafi ko da yaushe ya fi magani. Idan mutum ya kai shekara 40, kowace irin rashin lafiya tana iya shiga jiki ne. So saboda haka nan ƙara mutum yanda ka san mutum zai rufe ɗa gidan shi kada ɓarawo ya shiga da kwaɗo, to haka ya kamata mutum ya rinka zuwa asibiti yana ganin likita akai-akai domin ya kasance in akwai wata matsala a tarbe ta da wuri. In ba haka ba, shi zai sa ko da abun zai ribci mutum, abun ya yi nauyi kuma babu yadda za a yi da shi. To, sai abubuwan da ka iya jawo da waɗanga mutuwar da waɗanga rashin lahiyoyin.
Lahiyoyin, ƙwarai.
Ɗaya daga ciki shine, kamar yadda muka sani, akwai abubuwan da wasu rashin lahiyoyin akwai ababen da ke sababar da su da yawa. Amma likitocin zuciya misali da sauran likitoci sun ka zo za su yi bayanin waɗannan. Amma a taƙaice abin da nake son in fahimtar da mutane shine, duk wanda ya san ya kai shi akalla shekara 40, ya kamata ya rinka zuwa yana cikin kai dai asibiti akai-akai domin a san in akwai matsala a gano. Saboda mu muna cikin baƙaƙe, kamar misali hawan jini ya haika kama baƙaƙen mutane, mu nan wurin duka baƙaƙe muke. So ka kai, sannan kuma ya haika galibi masu shekaru, dukkan mu muna da mutum ya kai shekara 40 kuma bai zuwa yana check up. Sannan wasu suna shan, wasu na shaƙe yanzu don ya hi muni, wasu na kurkura da muninta, wasu na shan sigari, wasu suna shan giya, wasu suna shan taba, wasu na shan wiwi, wasu na taba gari. Sannan kuma muna cin ababe da yawa, magi, gishiri, sannan ba mu motsa jiki, sannan mu ci komi, ba mu aikin komi, musamman abincin da muka ci za ga duk abin taya ne wanda likitoci na cewa a yi kafa kafa. Yanzu ma bala'in da muke ciki shine ka kula da yanda ma yawan shaye-shayen kayayyaki na gwango sun kai yawa. Shi yasa za ka ga yanzu in ka kula, uwayenmu da kakanninmu sun yi mu lahiya.
Gaskiya ne.
Su ba su zama zaune, a yi noma, a yi mi, a yi mi, sannan sun cika cin ganyayyaki. Mu kuma ba mu wannan.
Gaskiya.
So akwai buƙatar mu canza yadda muka ɗabi'antuwa da mu'amala da waɗannan abubuwa. Ɗaya daga cikin abin da mutane ba su sani ba, akwai wani abu da ke faruwa, sai haga mutum rashin lafiya ta kama shi a gida, ko ya faɗi, ya faɗi, ko da ya faɗi ko ya suma ko an ga ya hita hayyaci ne, sai a bar shi gida ba a ɗauki mataki ba. So wannan yana da mummunan hatsari. Babu mamaki ba a tai asibiti aka gano me ka damun mutum ba, kila stroke ne mutum ya samu. In stroke ni a research ina a stroke ne, abin da akwai, duk minti 1 in mutum ya samu stroke, duk minti 1 in ba a kai shi asibiti an ka ɗau matakin da ya kamata ba, duk cikin minti 1 mutum yana rasa sanadarai cell na ƙwaƙwalwa ta miliyan 1,900,000, kusan miliyan 2. Duk kakkamanta duk minti 1.
Subhanallah.
So saboda haka nan idan mutum ya faɗi, ko da an san abin da yana da wata rashin lahiya, a kai shi asibiti don a tabbatar da ba wannan ba ne. Saboda yanzu ka diba, ok, cikin minti 1 mutum ya rasa cell miliyan 2, minti 2 miliyan 4, minti 10 miliyan 20. So ka ƙirga cikin awa guda ko awa 2, balantana har yayi.
Biliyan aka magana kenan.
So gaba ɗaya kusan kwanyar za ta lalace.
Lalace,
So shi ka sako da mutum zai tafi asibiti ya yi nisa, ba a iya abin da likitoci za su yi. So shi kullum abin da muka kira, da an ga abin da yanayin da mutum bai saba da shi ba, a hanzarta a je asibiti. Sannan idan mutum shekaru ne sun kai wani munzali, ya ɗabi'antu da kai kai ne asibiti yana bincika Kahin wata illa ta shigo wadda za ta mai mummuna, saboda abin da aka gudu ba wai mutuwa, Allah ya kaddarta kowa sai ya mutu, amma abin da ba a so wahala.
Eh, ƙwarai.
So shi ne dama don a kare wannan wahala shi ne muke kira muna wayar mutane da kai akan wa'annan. Kuma sannan likitoci da yawa suna ta wayar da kai, masu likitocin zuciya na yi, likitocin na yi akan rashin lahiyoyin nan da suke ta faruwa. Idan ana wayar da kai, ana haɓakar da mutane, to shi zai sa mutane su san ga abin da ya kamata a yi, ga kuma abin da bai kamata a yi ba. Sannan akwai wani abu da kuma ke faruwa bayan mutum ya faɗi. Idan mutum ya faɗi, wani lokaci sai a yi sauri, wasu sai su ɗauko ruwa su bashi, wasu sai a ɗauko abinci a bashi. Ai ba a sani ba shin yana iya haɗiya ko bai iya haɗiya. Wajen ba mutum abinci ko ruwa, maimakon abinci ya shiga cikin hanyar abinci, wallahi sai abinci ne ya wuce cikin makogaro ne na hanyar iska ya shiga huhu. Da ya shiga huhu shikenan, sai kuɗin da ƴan uwa ne su za su kashe abinsu da kansu ba tare da sun sani ba. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake fuskanta, wanda tsakani da Allah dai dole a yi hankuri a tai asibiti, a bar ma masana aikin su, sannan su yi abin da ya dace domin a ga cewa Allah ya taimaka, wahalar da ake gudu a ɗauki mataki. Sannan kuma duk abin da za a yi, in rashin lahiyar nan bata kai awa 24 da faruwa ba, to ko likitoci duk management ɗin da za su yi ya yi sauƙi kuma an yi cin nasara bisa ga a bari mutum ya daɗe, ko a ce a bari sahiya ta waye, ko a bari wane ya dawo, ko a bari wance. Duk wannan illa ce. Lokacin da abin ne ya faru, a kokarta a hanzarta a ta asibiti domin a ga abin da ya kamata a yi an yi, insha Allah.
Nan take.
Sannan kuma yan annoba ce, to mun sani da an ga abin da ba a saba da shi ba, to a yi sauri a ta asibiti, nan za a gano kuma annoba ce ko ba annoba ba ce. Saboda idan aka ce a tsaya gida ko a tsaya kemis, to ko da za a ankara sai ta yi muni, ta yi illar da za ta yi kafin ma a gano cewa ai annoba ce. Sannan sai mu ɗauki kuma matakai na kare kanmu ta hanyar tsafta, kula da muhalli, abinci mai kyau, da kuma barin shaye-shaye, sannan kuma da motsa jiki. Gaskiya wanga rashin motsa jikin yana da illa. Kuma motsa jiki ba a ce sai wai kayi gudu ba. Motsa jiki ka samu kullum ka yi tahiya ta minti 30 ya ma hi gudu. An gano ya ma hi gudu. Wanda ka iya gudu ya yi, wanda bai iya tafiya mutum ya taka ƙasa. Amma mu yanzu ka dibi rayuwarmu, ko ina mutum za mashin mota, ko ina mashin mota. Wannan ba abu ne mai kyau ba gaskiya, ba abu ne mai kyau ba. Sannan masu ƙiba su kula da abin da suka ci su ma, saboda kiba tana ɗaya cikin abubuwan da ke haifar da abubuwa wurin ko toshewar zuciya, ko kuma mutum ya zauna wuri guda ya daɗe. Galibi wannan abin da nace wanda jini zai daskare ya zo ya toshe ƙahon zuciya, galibi idan mutum ya daɗe zaune to ana iya samun wannan. Shi yasa ko mota ake ciki, ko da tsayawa an kai ai hitsari, ko ba ka je hitsari, hita kaɗan motsa jiki.
ɗan Jiki, ƙwarai gaskiya.
Ko kuma jirgi, ba a son mutum ya zauna ya yi awoyi. Wannan yana da matuƙar illa kuma yana jawo mummunar rashin lafiya ga ɗan adam. Wallahi.
To mai girma Dakta, ga bayanan da ka bayar na kusan dalilai da ma kuma zan iya cewa hanyoyin da ya kamata na abi domin mutum ya kare kai ne ga waɗannan matsaloli. Akwai wani gehe da ka taɓo mai muhimmanci, musamman na sha'anin shi abinci. Ya riga kusan in ce abu ne ya zan ruwan dare yanzu. Wani maganin yake in ba irin waɗannan abincin na gwangwaye da sauransu abu yake ci ba. To gani yake shi ba ma abin ga ba wani ba ne. To wani shawara za a ba mutane irin muhimman abincin da ya kamata a ce sun ba muhimmanci ko kuma sun yi amfani da shi a koda yaushe?
Na'am. To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Likitocinmu na waɗanda ke kula da sinadarai na abinci, su ne wanda endocrinologist, suna ba da shawara a galibi cewa duk abincin da mutum zai ci, abinci ya kasance abinci ne wanda adda sinadarai da yawa. Saboda sashen abinci akwai abincin carbohydrate, akwai protein, akwai fat, akwai mineral, akwai oil. Akwai wanda adda tsabagen sinadari na suga, akwai wanda adda tsabagen kamar irin na abinci mai gina jiki, shine protein, Akwai minerals, wasu sinadarai na ciki, sannan akwai kitse.
Protein, na'am.
To ba a son galibi mu yanzu abincin mu za ka galibi ko da yaushe shinkawa ce.
Gaskiya ne.
Kuma shinkawa starch ce. To abin da ake so, ba a hana mutum ci ba, musamman in ba ciwon suga ga mutum ba. Ana son duk abin da za ka ci ka samu ka haɗa shi da wani abu.
Kamar yanzu misali, mun san cewa yanayi na rayuwa yanzu akwai tsadar rayuwa, akwai abu. In mutum zai ci a wani abincin, sai mu samu haɗa shi da ganye. Ganye muna da su kala-kala. Muna da alayyahu, muna da salad, muna da zogala, muna da tafasa, muna da rama. Ga su nan yaɗiya da sauransu, sai mutum ya haɗa. Sannan kuma akwai tumatiri, wanga tumatiri ne da ka gani. Akwai tumatiri shi ma wanda muna haɗa shi. In mutum bai da kuɗin sayan nama, akwai awara, akwai wake, akwai gala. Duk sinadari ne na protein. In akwai kihi a sa, in akwai nama a ci. In babu, gashi ga kwai, in da kwai akwai kwai a ci, in babu ga awara nan, awara yanzu ta ko ina akwai ta.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Sannan kuma abincin su kuma masu ciwon suga, dama likitocin suga suna ba su shawarwari su kan yadda abincin su zai kasance, to sai su zamanto sun kula da ka'idodin da likitocin sun ka haɗa musu. Sannan idan mun ka tai mun ka samu gara, in mutum bai saba sha ba, ya bi hattara. Kada wajen biɗar ƙiba a nemo rama. Kowa ya san ciki ne, ya san abin da ya ka iya mai, ya san kuma wanda ka sha mai lahiya, ya san wanda bai sha mai lahiya. So sai kowa ya kiyaye, saboda mun yi kowa sanin jikinmu, kan mutum ya ja garar da za ta ja mai matsala.
Gaskiya ne.
So abubuwa nan gaskiya a rinka caccanzawa, akwai sinadarai, a rinka caccanza abubuwa. In abinci ne, kamar yanzu misali dawa, gero, masara, wani lokaci su likitocin da kula da abinci sai su ce in mutum na son ya rage musu ma starch, a niƙa su da dusassu, ba sai an surhe ba. Suna rage musu starch.
Ok, in an niƙa su.
In an niƙa su tare da dusassu, yana rage musu starch kuma yana ƙara musu fiber. So kaga yana da cikin abubuwan da kuma ka taimakawa ma wajen lahiya. So kuma in mutum ya gama, in mutum ya cika kiba, to shi kuma ya je ya samu likitoci su ba shi shawarwari, kada ya je ya ta cin abinci haka nan. Nan ina ƙara kira ga mata musamman. Gaskiya suna da wata ɗabi'a yanzu na shaye-shayen wasu magunguna na shaka ɗwaɗe. Billahi lazi zaki sha ki shawo matsala.
Eh, gaskiya.
Saboda su yi ƙiba. Wallahi magungunan nan ba su da kyau.
Ba su da kyau.
Suna cikin abubuwan da ka jawo musu matsala. Don Allah mata su yi hankuri da halittar da Allah ya musu, su rage shaye-shayen magungunan nan. Wani lokaci su ka jawo musu wasu matsaloli da ba a sani ba. Sannan kuma yanzu kaga muna samun yawan samun wasu kansa kansa.
Kansa, ƙwarai.
Ɗaya daga cikin abun da muka tunani yana ta ƙara jawo wa'annan abubuwan, duk wa'annan abubuwan na ciki. Ga shaye-shayen shaƙe, ga shaye-shayen kurkura, ga wa'anga shaye-shayen na shaka daɗi. Kaji kai da an je kaji an ce shaka daɗi, tunda ba leda ba je kaje ka san akwai matsala.
Gaskiya ne.
To wannan su ne cikin ɗaya daga cikin shawarwari.
Ƙwarai.
Na'am.
Dakta, ka yi bayanin cewa musamman su masu matsalar rashin lafiyar hawan jini.
Na'am.
Kusan ita rashin lafiyar ta fi saurin abun nan ɗinsu.
Na'am.
Me kake ganin kamar shi ne ya haifar da yake zama kamar su abun ya ba su matsala nan take?
To, wannan tambaya ce mai muhimmanci, kuma tambaya ce da ya kamata a ce likitocin hawan jini su za su ansa ta.
Na'am.
Amma kahin, na san suna nan tafe kuma za su zo don suna ma da taron da za su yi wanda za su zo su same ku. Kahin su zo, insha Allah, abin da zan iya ba da shawara shine, na farko, ɗaya daga cikin abubuwan da a problem shine, kamar yadda na faɗa ma, ba mu kula da lahiyar mu. Yanzu idan na tambaye ka, don Allah, yaushe rabon a auna ma BP?
To gaskiya ba.
To kaga ɗaya.
Ƙwarai, tabbas.
Shi ma in na tambaye shi. So kaga ɗabi'unmu na rashin mu tai mu auna mu gani yana ɗaya daga ciki. Ba mu zuwa asibiti sai ta ɓaci. Shi yasa ko da za mu tai ta ɓaci.
Ƙwarai. Shi ya
So ɗaya daga cikin ɗabi'a, kowa tsoro yake kai da ya tai a takalo mai rigima. Kuma sannan duk wanda a baƙin mutum, na faɗa ma, yana iya samun hawan jini. Risk factors, akwai abubuwan da muka ce ma risk factors. Idan mutum na baki, ɗan Afirka kenan, to yana da high risk na samu. Idan mutum na namiji, yana da high risk na samu. Idan mutum ya yi gado, yana da high risk na samu. Idan mutum yana da ƙiba, yana da high risk na samun hawan jini. Sannan haka idan mutum bai exercise, yana da high risk na samu. Sannan idan mutum na shan sigari, yana da high risk na samu. Idan mutum na shan shaƙe, kurkura, duk yana da high risk na samu.
Kenan yawan sa damuwa ba ma shi.
Yana damuwa na cikin stress ne, tana cikin stress, tana cikin abin da ke iya jawo wa'annan, tana cikin abubuwan da ke iya jawowa. Amma kamar da aka tunani, in likitocin zuciya sun ka zo za su yi bayani elaborate, amma waɗanda suna cikin abubuwa.
Amma ɗaya da cikin abubuwan da ka ƙara jawowa, ba mu da ɗabi'a zuwa asibiti sai ta ɓaci. Muna tsoron a ce an yi tokale tokale. Ba haka abin yake.
Gaskiya ne.
Kana ƙara shekaru, abubuwa kamar su mota, kana mota na ƙara, in tana sabuwa ba ta da matsala, injin zanzan, amma da ta fara kwanaki sai ka ga yau fulogu, gobe ki starter, jibi lagire tutu. Hako ɗan adam haka yake.
Eh, tabbas.
Yau gobe wancan, jibi wancan. Amma in mutum na kusanta likitoci, cikin ikon Ubangiji sai a ɗau matakai domin ganin an kare kuma ba mutum shawarwari. Insha Allah.
To, abin na kusa da ko kuma in ce ma dai na ƙarshen, da ana lokaci na ɗaga mana hannu. Kamar ga bayanan duka da ka bayar, wani kira gare ka ga su, duk da dai ka yi bayani da kiran, amma dai kira ne wanga na gaba ɗai ga al'umma, da kuma misali kila in akwai wata rawa da gwamnati za ta iya takawa da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen ganin ana wayar da kan al'umma na sanar da su hanyoyin da za su bi domin kare kansu, musamman kuma irin in matsalar ma ta faru, ba fa zaune ake za a yi, a sanar da su ga yanda ya kamata don a yi ƙoƙari a je asibiti.
To, alhamdulillah. To gaskiya shawarwari dai shine, na farko kowa ya kula da kanshi. Shine na farko, kowa ya kula da kanshi. Na biyu, duk abin da ya samu mutum, mutum ya ƙoƙari ya je asibiti. Shi fa duk abin da za a yi, a yi shi a ilimance. Kada a ta gyara samun sa'a mutum ya zo ya samu matsala. Na uku, wayar da kai. Wanga abin da kuke ciki yana cikin wayar da kai. Ana wayar mutane kai, ku sani ga matsala, ga abin da ke iya faruwa, ga abin da ke iya jawo shi, ga abin da yake iya haifawa. So a ci gaba da wayar da kai. Ƙungiyoyi da namu na likitoci da waɗanda ba likitoci ba, a ci gaba da faɗa ma al'umma, saboda wasu ba su sani ba. Amma in sun ka sani, za su ɗau matakai, kuma za a ɗau, kamar yanzu na san akwai program program da annan za a yi nan gaba, musamman kamar ƙungiyar su masu kula da hawan jini, su Dr. Zaharaddin suna wayar da kai, kuma akwai abin da za su yi na ganin cewa sun wayar mutane da kai akan matsalar shi hawan jini. Ƙungiyar masu ciwon suga suna da yadda suke kula da membobinsu, kuma suna wayar musu da kai. Sannan wasu gidajen rediyo, gidajen talabijin, jaridu, duk a wayar mutane da kai ga abubuwan da ya kamata. Abinci, ya kamata mu kula da abintayen mu, sannan kuma mu kula da tsaftar muhallinmu, tana kare mu daga annoba ita ma. So yana ɗaya daga ciki. Allah Ubangiji ya kare mu, kuma Allah ya yi mana jagora, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, ya kuma kare mu daga wannan. Sannan idan an ga mutum ya faɗi, to a hanzarta zuwa asibiti, ba wai a bar shi gida ba. Kuma a guji mutum ya faɗi a bashi wani abu ya ci, yana da matuƙar, ko a bashi wani abu ya sha, yana da matuƙar illa gaskiya.
Na'am.
Na'am.
To, muna godiya ƙwarai, Dakta, bisa wannan amsa gayyata da kai a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda kai baje kolin muhimman ababe da na jibinci shi wannan maudu'i.
Masha Allah.
Da fatan idan muka sake gayyato ka a wani lokacin, za ka zo kai mana baje kolin wasu
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
muhimman maudu'ai da na jibinci sha'anin lafiya ga al'umma.
Insha Allah.
Muna godiya sosai.
To ba laifi, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun amfana. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya. Wassalamu alaikum.